Cikin yara da kuma malamai suka kira ni, suka ce to ana zaune ga shi dai an ga wasu mutane ko samari ɗauke da muggan makamai sun zo suna dukan ƙofar makaranta, wanda akwai gate ɗin suka fasa abin nan ɗin da shi kwaɗin da yake jiki, suka je kuba ta baya suka shi ma suka fasa, suka shiga cikin tsakar gidan, suka je har wato inda aka ajiye wannan ainihin buhunan abinci, suka ɗiɗɗibi wannan wato abinci gabaki ɗayansa, wanda za ka ga buhunhuna ne daban-daban ma, ba ma buhu ne iri ɗaya ba. To saka ɗebe wannan abincin baki ɗaya, kuma har suka lankwasa fanka ma ta makaranta, suka fasa ainihin shi somo ma da yake kawai yaran ruwa da sauran abubuwa da suka ɗauke ne suka fita. To, a sunana ainihin Muhammad Muktar, kuma ni ne daraktan ainihin makarantar da ake kira Fititul Qur'an al-Murattab da Hajji Wadar Sagaji fi Amin Wahid. Da take a nan unguwar ainihin Gandun Albasa.
Na'am, akwai wani ibtila'i da muka sami labarin ya faru, musamman nan makaranta, na kayayyaki da aka kawo. Za mu so mu ji takaitaccen ƙarin bayani a kai.
To, ita dai wannan makaranta da na ambata maka, makaranta ce wadda an asasa ta kusan yau kusan shekarar ta guda ma da rabi, wanda shi ainihin Alhaji Wada Sagagi, wato Alhaji Shehu Wada Sagagi, shi ne ya asasa wannan makaranta don wato tsohon wannan lokaci, wanda kuma kafin ma wannan lokaci ya daɗe dama ina shirye-shiryen asasawa, kuma ana cika a wannan lokaci, kuma ya ga cewa bara ya ɗauko wannan makaranta ya ajiye a cikin al'ummar da ya tashi daga cikinsu, su ne wannan unguwa inda nan ne ya zauna tsawon shekaru. To tsohon gidansa wanda ya tashi daga ciki, to sai ya ga cewa bara ya mai da shi makaranta, kuma makarantar ma ta addini kuma ta karatun Alkur'ani, inda aka tsara samun wato yara matasa na wannan unguwa da kewayenta har guda 120, waɗanda ya buɗe wannan ɓangare guda biyu: akwai ɓangare na Asabar da Lahadi da kuma ɓangare na kullum kullum in ban da ranar Juma'a. To wannan tsari da ya ɗauka, sai ga cewa tunda tsari ne da aka ce ana son yaro ko yarinya ta haddace Alkur'ani a cikin shekara guda, to lallai kuwa idan aka ce za a saki al'amura ga iyaye, musamman a wannan lokaci da ake cikin matsi na rayuwa, to abin da ake nema ya samu ba zai samu ba, domin wani yaron zai zama ya zo bai ci abinci ba, ko kuma wasu matsaloli na kayan koyo da koyarwa ya zama cewa ya zama masa matsala wanda zai sa a bar shi a baya. To sai ya ga cewa bara ya ɗauki nauyin dukkanin wani yaro wanda yake wannan unguwa ko kewayen wannan unguwa ya sami haddan nan ta karatun Alkur'ani a cikin shekara guda ɗaya ɗin nan. To amma ba za ya ɗauke nauyin duk abin da zai iya zama wa matsala, shine na abin da yaran nan za su ci, da abin da za su sha, da abin da za su sa na tufafi, da kuma kayan koyo da koyarwar ma baki ɗaya. To wannan shine babban abin da ya nufa, kuma hakan ake yi tsawon shekara ɗaya da ainihin rabi ɗin nan. Shine ike bayar da abinci ga yara, ike ba su ruwan sha, kai hatta ma a wannan 'yan kwanakin sai da aka ƙara da ainihin breakfast ma, saboda an lura cewa wasu yaran suna zuwa ba tare da sun ci abinci ba. To sai aka ga to bari a tsara musu abin karin kumallo, sannan kuma idan rana ta yi su kuma a ci abinci a sha ruwa. To kuma duk ma wani abu da za a yi na walima, shi ma ba za a ce wa iyaye ku kawo ba. To wannan shine abin da ya faru. To don haka sai ya zama cewa tun da yaran nan suna da yawa, yara 120, kuma kullum ne ake ba da abincin nan. To idan aka ce haka a kawo buhu ɗaya a ci ya ƙare, a kuma ce masa kawo kuɗin mai, kawo kuɗin magi, kawo kuɗin waye, to al'amura ne wanda ko babu komai a gabansa, to abin fa zai zama ya karye. To sai aka yi mitin, sai tunanin cewa to bara yi ƙoƙarin a samar da abinci na shekara guda ga yaran nan, tun zama an ce haɗa Qur'ani nan a shekara ɗaya ne, to shi ma ya cike kansa nauyi a samar da abincin nan na shekara ɗaya, a ruwan sha kuma a dinga kawowa wata wata, na wata wata ana kawowa, sannan kuɗin ne kuma a dinga bayarwa ga su masu girkin. Akwai masu girki da aka ɗauka.
Suke girka wa yaran a unguwar suke so ba. Saboda haka dukkanin wato lokaci za a rinka kai abincin nan ana ba su. To wannan shine abin da ya sa sai ƙoƙarin ya samar da wannan abinci, wanda kuma wannan abinci an kawo shi ne da buhu 10, buhu 5, buhu 20, haka aka rinka kawo su. Kuma ba wai abinci ne wanda aka kawo shi a wata ainihin katuwar mota ba, a akwai kuma ba da aka kawo shi a gaban mutane ake kawo shi. Sai haka duk wanda ya sami iko za a aiko mana da buhu 10 sai a ajiye, za a samu buhu 20 sai a ajiye. To haka ake yi, aka je tara abincin da ake ganin zai kai shekara, wanda dukkanin su in kaga gurin inda ya ka zo za ka ga gurin bai fi kayan kurkura biyu ma ta ɗauke shi ba. To wannan kuma dama aka ajiye shi don yara, kuma yaran nan su ma sun san abincin su ne, domin da yawa jiya da abin ya faru yaran ne suka kira na suna cewa, "Malam, an fasa mana makaranta, ana kwashe mana abinci."
Yawa, a kan Allah dama nan nake so mu zo, me ya faru to da abincin musamman, kuma yaushe abin ya faru, kuma sannan
ya kai? To bayan ana sallar magriba ko a cikin sallar isha, ni ma yara, wasu daga cikin yara da kuma malamai suka kira ni suka ce to ana zaune ga shi dai an ga wasu mutane ko samari ɗauke da muggan makamai sun zo suna dukan ƙofar makaranta, wanda akwai gate din suka fasa abun nan din da shi kwaɗin da yake jiki, suka je kubar ta baya suka shi ma suka fasa, suka shiga cikin tsakar gidan, suka je har wato inda aka ajiye wannan ainihin buhunan abinci, suka ɗibi wannan wato abinci gabaki ɗayansa, wanda za ka ga buhunhuna ne daban-daban ma, ba ma buhu ne iri ɗaya ba. To saka suka ɗebe wannan abincin baki ɗaya, kuma har suka lankwasa fanka ma ta makaranta, suka fasa ainihin shi somo ma da yake kawai yaran ruwa da shauran abubuwa ne, suka ɗauke ne suka fita. Wanda da safe na je na ga inda al'amuran suka kasance bayan an gama abin. Wannan shine
abubuwan lamarin ya faru kenan.
Na'am, eh, ba to ya faru ne jiya bayan magariba, dan a lokacin an tara sallar isha, domin waya za mu sallar isha aka yi min waya aka ce ga abin da yake faruwa. To su ma kuma a can ɗin akwai masallaci a bakin gurin, sun ce suna cikin masallacin ma ana sallar isha aka ci wannan hayaniyar ta waɗannan matasa sun zo.
Amma kamar daga ina kuke zargin matasan sun bullo, tun da a iya cewa makaranta ce da take kuma a unguwa irin wannan, kuma a ma loko take?
Eh to ai su ba za a iya sani ba tunda ba a bi bincike an kama wasu daga cikin waɗanda suke wannan abun ba. Amma dai abin da ya bada mamaki, duba da cewa ba wai daga nesa suke ba, kamar inda su mazauna gurin wani suka abin suke faɗa, suka ce idan an ɗauka ba fitowa titi ake ba, komawa ake cikin lungu. To saboda haka sai abin ya bada mamakin cewa to waɗanda ya zama makarantar nan ta su ce, kuma ƙannen su ne a cikin su matasan, kuma wannan abincin su ma kansu sun sani wato ƙannen nasu ake ciyarwa, domin duk tun da aka buɗe makarantar nan ba taɓa samun yaron da aka kawo masa abinci a gidansu ba, ba kuma taɓa samun yaron da ice bai ci abinci a makaranta ba. Za a ba su abinci, za su ci su koshi. Hatta a wannan satin ma zaman da shi ya zo da ɗalibai akan cewa nagartar abincin ko kuma ɗanɗanon abincin yana yi musu, kaga yara suka yabi abu cewa al'amari yana yiwuwa. To saboda haka ya tsaya da ba su abincin da kuma nagartarsa da kuma ba su ruwan sha din.
Ma'ana waɗanda suka yi wannan lamari kuna da zargin cewar kenan 'yan unguwanni, tunda sun ma san makarantar har inda aka
Ai ba za a iya cewa 'yan unguwa ba, domin ba don komai ba an samu waɗanda sun zo suna jajantawa, duk da cewa kamar da ga maka ba bincike aka yi aka gani ba, to kaga ba za a iya sa abu kai tsaye ga ce ga wani ba ne, sai abin da bincike ya bayu. To amma dai za a sha mamaki tunda duk guri ne idan ya ma akwai matasa, to ya kamata a ce kuma matasan su ma sun ba da wata gudunmawa, duk da cewa dai yan bijilanti sun fito su ne ma suka ainihin kore ainihin wannan yaran. Akwai kuma wasu alamomi wanda aka samu na wasu mutane waɗanda an iya shaida su wane ne su, wanda kuma suna wajen su masu binciken, sai sun gama kuma su tabbatar da hakan. Eh.
Na'am, to da ƙarshe wani kira za ka yi musamman ga su kansu matasa da ma a 'yan unguwar da wannan makaranta da ke kasancewar da a ce kila da an sanar da wuri lokacin da aka tunkaran matasan zuwa wannan gida, da an tura ko da jami'an tsaro ne ba su kai ga cin mata ba?
Eh, to babban abu zan kira cewa shi makaranta dai ba guri ne na siyasa ba. Kuma ko babu komai, musamman ma makaranta aka ce ta addini kuma karatun Alkur'ani. Yanzu a lokacin da nake gaya maka, bayan waccan makaranta da shekara idan aka buɗe, to kuma aka.
Zo aka yi wannan kismi da ake kiransa Tajul Waqar, wanda shi kansa ya fara ne bayan sallar karama aka fara shi, wanda yaran da suke hadda Alkur'ani ake so ana training ɗinsu, yara 60 ne ake so shekara ɗaya sai da shi Alkur'ani. To a yanzu maganar da nake maka, yau sati 2 kenan aka yi bikin sun haddace wato sulusun Qur'ani, aka kuma yi musu walima sun haddace sulusun Qur'ani. Kaga sun samu kashi ɗaya cikin uku na Alkur'ani a iya ɗaya wannan mudda ɗin nan, a kwana 300, a wata 3 da kwana 3, a wata 3 da kwana 3 yaran nan suka haddace izu 20 dukkaninsu, kuma hadda kyakkyawa tare da tajawidi da kuma wato sanin ulumul Qur'an da hatta har kalimatul Qur'an, duk waɗannan yara aka yi musu a wannan lokaci. To saboda haka kaga waɗanda kuma aka zuba ɗin nan ba wasu yara aka ɗebo daga wani guri ba, a'a, yaran unguwa ne da kewaye, tsakanin su matasan nan su san cewa ƙannensu ne a ciki, kuma ake tarbiyyantar da su ilimin addini, ake so a samar da makaranta Alkur'ani daga 'yan mata da yara matasa. To babban kira shi ne, su ne ya kamata a ce sun taimaka wa makarantar nan, sun ba da gudunmawa. Kuma ko babu komai, wannan abincin da suka ɗiba, su waɗanda suka ɗiba ɗin, wanda suka ɗiba ɗin, to su sani cewa abincin da ake ba wa ƙannensu ne a makaranta. Kaga yanzu hidimar da ake ta yi yanzu, in babu wannan abincin kuma, kaga yanzu wataƙila sai dai iyaye kuma su zo su ci da 'ya'yansu. To kaga ai kaga an samu ci baya. Wani kuma ko da ina da ikon, ai kaga da an ɗauki masa nauyi, to yanzu kuma kaga abin ya kuma karuwa, nauyin ya kuma karuwa a gida kenan. To saboda haka nake kira zuwa da cewa dukkanin wannan lamari na addini, yan matasa su iya sanin cewa su ma musulmi ne, su bayar da gudunmawa, musamman ma aka ce littafin Allah ake koyarwa, kuma su taimaki kannansu su zama sun sami wannan ilimi, su san cewa wannan alkhairi ne aka kawo musu, ba wani abu ne na siyasa ba. Kuma wannan abincin da suka yi ba, wallahi tallahi, wallahi tallahi, abinci ne na ɗalibai, ba abincin sa ba ne, ba kuma abincin mu ba ne. Kaga ni ne daraktan makaranta, amma wallahi tallahi ko wato da gwangwani ɗaya na abincin nan ban taɓa ɗauka ba, ban taɓa izinin wani ya ɗauka ba, kuma shi ma bai taɓa ɗauka ba. In kaga an ɗauki wannan abinci, za a kai wa masu girki ne, kuma masu girkin su kansu a unguwa suke. Kaga an ɗauki wanda yake unguwa wanda zai share makaranta, ana biyan sa, masu girki ana biyan su, malaman nan an ɗauke su su kansu, kamar inda na gaya maka akwai daktoci na Alkur'ani a ciki da gwanayen Alkur'ani, shi yake biyan su. Babu wani uba da aka taɓa cewa ya kawo zare zare a makarantar ana buƙata. Kuma yaran nan suna murna, don yau ma yaran suke ta shigowa suna ta jimamin abin da aka yi, suna cewa an za a fasa musu makaranta, su ba a san su ne ko kaza kaza. Sai to ai mun wannan ne mun ɗauke shi a matsayin ibtila'i, mu ce kowa ne ba, kuma mun ɗauka cewa wannan yana cikin karbuwa, Allah ya karɓi al'amarin ne. Amma su yaran sun sani, mutan unguwar sun sani, su ma wanda suka ɗauka ɗin wallahi sun sani, domin suka ga wannan abincin ba wani abinci ne wanda ya kai wanda za a cewa wai an wani ɓoye abinci ba. Kuma sun san yaran ana ci, kuma ba wani yaro zaka je ka yi interview da shi da zai ce ba a bashi abinci ko a wani lokacin ba a bayarwa. Tun da aka buɗe makarantar ba wanda zai ce ba taɓa ci da yaran nan ba. To wannan shine abin da yake ya faru.